Da ke tsaye gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kaddamar da shirin Next Moonshot da zai bayar da damar samun tallafin naira miliyan 50 ga ɗalibai masu kirkire-kirkire. Yayin da farashin kayan abinci ke ci gaba da sauka a gabashin Najeriya, 'yan bindiga sun yi garkuwa da ɗalibai mata 25 a jihar Kebbi, yayin da a jihar Zamfara kuma suka hallaka uku tare da yin garkuwa da wasu mutane 64. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Litinin 26 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Nuwambar shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ma'aikatar ilimi ta tarayya a Najeriya ta kaddamar da sabon shirin tallafawa kirkire-kirkiren ɗalibai da aka kira Student Venture wato Capital Grant, wanda ke bayar da tallafin naira miliyan 50 ba tare da ɗaukar kaso daga jarin kamfani ba. Ministan ilimi Dr. Tunji Alausa shi ne ya sanar da haka a wani taron manema labarai a Abuja, inda ya ce shirin na daga cikin ginshiƙin Renewed Hope Agenda, wato tsarin nan na shugaban ƙasa na sabunta fata domin farfaɗo da harkokin kirkire-kirkire a jami'o'i da kwalejojin ƙasar. Shirin da zai baiwa ɗalibai da ke da ƙirƙira a fannoni na kimiyya da fasaha, injiniya, lissafi da harkokin lafiya damar samun tallafin naira miliyan 50. Domin haɓaka tunaninsu zuwa kasuwa. Masu cin gajiyar shirin za su samu horo na musamman daga shigar da su cikin kasuwanci, jagoranci daga ƙwararru a fannin kasuwanci da kayan aiki, da samar da dandalin ci gaban fasaha domin gina kamfanoni masu ɗorewa. Ma'aikatar ilimi da kuma wato ta kuma sanar da haɗin gwiwa da kamfanin Google wanda zai saka fasahar nan ta Evaluation Agents da Gemini AI cikin tsarin tantance aikace-aikacen. Duk wanda ya kammala shigar da aikace-aikacensa cikin nasara zai samu lasisin kamfanin Google Gemini Pro na shekara guda kuma kyauta, tare da kayan koyon fasahar domin inganta basirar kasuwanci. Ma'aikatar dai ta ce wannan haɗin gwiwa ne da wato da nufin bayar da kayan aiki na zamani ga ɗaliban Najeriya domin fara aikin tafiyar da kasuwancinsu da sahihan kayan aiki. An buɗe shafin neman tun wato ga ɗaliban da ke karatu a makarantun Najeriya wanda gwamnatin ta amince da su. Farashin kayan abinci na ci gaba da sauka a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Farashin dai na sauka a jihohin Borno, Adamawa da Yobe, a cewar wani bincike da kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan ya gudanar a manyan kasuwannin jihohin. Rahoton ya nuna cewar farashin shinkafa, masara, wake, gero, barkono, taliya da man girki ya ragu idan aka kwatanta da watannin baya. A kasuwar Monday ta Maiduguri, buhun shinkafa na kilo 50 da ake sayarwa kan naira 78,000 zuwa 82,000 yanzu yana tsakanin 64,000 zuwa 65,000, yayin da masara ta koma 40,000 zuwa 45,000 daga naira 60,000 zuwa 65,000 da ake sayarwa a baya. Haka ma barkono da wake da dawa sun yi sauƙi a kasuwanni daban-daban na Maiduguri Damaturu da Yola. Masu sayar da hatsi da kayan marmari sun danganta sauƙin farashin da yawaitar amfanin gona daga manoma da kuma ƙarin ingancin tsaro da ya baiwa al'ummar damar komawa gonakinsu. Wasu 'yan kasuwar sun ce sun yi manufofin wato sauyin manufofin gwamnatin tarayya musamman kan shigo da hatsi ya taka rawa sosai wajen cin kasuwa da wato wajen cike kasuwa da kaya, abinda ya karya farashin. A Damaturu farashin mudun shinkafa ya ragu daga naira 5,000 zuwa naira 2,500, yayin da wake, masara da gero su ma suka sauka fiye da rabin buhun wato tsohon farashin su. Masana tattalin arzikin dai sun ce yawaitar shigo da hatsi kamar shinkafa da alkama ya taimaka wajen rage tsadar abinci da ake fama.
Da su a watannin baya. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Mahmud Gumi, ya ce aikin shiga tsakani da yake yi tsakanin gwamnati da 'yan bindiga a ƙasar na haifar da ɗa mai ido, wanda ya sa 'yan bindiga fiye da 600 suka ajiye makamansu silar haka. Gumi ya bayyana haka ne a matsayin martani ga waɗanda suke sukarsa kan yadda yake jagorantar sulhu tsakanin gwamnati da 'yan bindiga, har wasu suke kiraye-kiraye da a kama shi. A cewar Gumi, dukkanin aikin wato shiga tsakani da yake yana yi ne da izinin mahukuntan ƙasar. A wata sanarwa da Gumi ya wallafa jiya Lahadi, ya ce masu sukarsa akan aikin da yake yi suna gujewa gaskiya ne da gangan ta hanyar runtse idanunsu daga ganin nasarar da hakan ke haifarwa. A watan Janairun shekarar 2021, Gumi ya jagoranci sulhu da 'yan bindiga a dajin garin Yadi da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna, kuma ya samu rakiyar kwamishinan 'yan sanda a jihar wanda ya wakilci babban sufetan 'yan sanda na ƙasa. A cewarsa, a sakamakon haka wasu sun ajiye makamansu tare da rungumar zaman lafiya bayan watsi da ayyukan ta'addanci. Malamin addinin Musuluncin ya ce dukkanin sasancin da yake jagoranta ya shiga tsakani a bayyane yake yin sa. Wasu ne dai suka dinga kiraye-kiraye domin ganin an kama Gumi sanadin shiga tsakani da yake yi domin samar da sulhu tsakanin 'yan bindiga da ɓangaren gwamnati. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai kuma ta labaran kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban ƙaramar hukumar Yagba a jihar Kogi, Tosin Olokun, ya sanya dokar ta ɓaci bayan sabbin hare-haren 'yan bindiga a ƙaramar hukumar. Wannan dai na ƙunshi a wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran shugaban ƙaramar hukumar ya fitar jiya Lahadi. Ya ce an ɗauki matakin hakan ne domin ganin an kawo ƙarshen 'yan bindigan da suka addabe su. An saka dokar ne a ƙaramar hukumar Yagba ta Yamma daga ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 2, wato ƙarfe 5 na asubahin kowace rana. An ɗauki matakin hakan ne bayan rahoton tsaro da aka samu wanda ya sa jami'an suka fara aikin kakkaɓe 'yan bindiga a iyakoki da ma dazukan ƙaramar hukumar. A cewar shugaban ƙaramar hukumar, ya zama wajibi a ɗauki matakin domin baiwa jami'an tsaro damar gudanar da aikin su. A sakamakon haka ne kuma suka bayar da umarnin taƙaita zirga-zirga a lokutan saboda tsare rayukan jama'a. Sannan ya buƙaci al'ummar da su yi biyayya da dokar domin baiwa jami'an tsaron damar gudanar da aikin su cikin nasara. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane sama da 60 a jihar Zamfara. An yi garkuwa da mutanen aƙalla 64, sannan kuma aka hallaka wasu uku a wani hari da aka kai a ƙauyen Fegin Baza da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar. Daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su akwai mata har da ƙananan yara. Sannan akwai wasu mutane huɗu da suka yi samu raunin harbi a jikinsu wanda aka kai su babban asibitin garin Tsafe domin kula da lafiyarsu. Wannan dai na zuwa ne bayan da ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya sanar da cewa an ƙara yawan jami'an soja a jihar Zamfara domin magance 'yan bindiga a wata ziyara da ya kai a baya-bayan nan. Ko da a baya-bayan nan ma sai da aka hallaka wani jigo na jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara bayan ziyarar ƙaramin ministan da ya kai a jihar.
A cewar ƙaramin ministan, a halin yanzu suke da wuƙa da nama kan sha'anin tsaro a Najeriya. A jihar Kebbi ma dai wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da ɗalibai mata 25 bayan hallaka wani ma'aikacin makarantar. An kai harin ne makarantar 'yan mata da ke Maga a ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar ta tabbatar da haka a wata sanarwa da ta fitar, wanda mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Nafi'u Abubakar ya sanya wa hannu a yau Litinin. Ya ce 'yan bindigan ɗauke da muggan makamai sun kai harin makarantar ne da ƙarfe 4 na asubahin yau Litinin. A cewarsa, an kwashe ɗaliban mata su 25 daga ɗakunan kwanansu, sannan 'yan bindigar suka tafi da su wani waje da ba a gani ba, wato ba a sani ba. Ya ce an kashe guda cikin malamai mai suna Hassan Makuku da harbin wani Ali Shehu wanda aka harbe shi a hannu. Sai dai bayan kai harin 'yan bindigan sun kai jami'an tsaro, wato bayan kai harin da 'yan bindigan suka yi, jami'an tsaro sun isa makarantar da lamarin ya faru, sannan sun bazama domin ganin sun kuɓutar da ɗaliban tare da kama waɗanda suka yi garkuwa da su. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Bello Sani ya sha alwashin ci gaba da aikin tsaron rayuka, dukiyoyi da lafiyar al'ummar jihar. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kenan wanda muka kawo ƙarshen su da wannan labaran a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.